Na farko shine magana akan matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajar shi da kimar shi a wurin Allah, da yadda ya yi dukkanin halittun Allah fintinkau, mala'iku da mutane da aljannu da sauran dukkanin halittun Allah. Nabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba shakka kamar yadda muka sani ko fiye da yadda muka sani, yana da daraja ta koli a wurin Allah madaukakin sarki, yana da matsayi na koli a wurin Allah, yana da falala ta koli a wurin Allah madaukakin sarki fiye da komai da kowa. Daga cikin matsayin shi da abin nan da darajar shi da kimar shi a wurin Allah madaukakin sarki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon shi. Muhammadu Rasulullah bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Kaga wannan ita ce kima, daraja ta farko, don ba wani matsayi da bawa zai samu bayan yana bawan Allah irin Allah ya zaɓe shi ya zama shine manzo, ya zama cikin ‘yan aikin Allah zuwa ga bayin Allah madaukakin sarki. To ba ma wannan ɗaya ba, bayan bawan Allah ne manzon Allah ne, to kuma matsayi na biyu shine zaɓaɓɓe a cikin me? A cikin dukkanin annabawan da manzanni. Ba shi kaɗai ba ne manzon, ba shi kaɗai ba ne annabi. To a cikin su kuma shine na ɗaya. Shine number one. A cikin ulul azmi min rusul ɗin nan guda biyar, Ibrahim, Musa, abin nan Isa, Nuhu da manzan Allah biyar kenan, to manzan Allah shine na ɗaya. Wa'annan su biyar to su ne mafi matsayi da daraja da kima cikin annabawa da manzanni. To cikin su biyar ɗin manzan Allah shine na ɗaya. Sannan Ibrahim alaihi salatu wassalam shine na biyu, sannan Musa alaihi salatu wassalam shine na uku, sannan matsayi na huɗu shine Isa da Nuhu alaihi wassalam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Matsayi na uku daga cikin matsayin da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi shine afdalul khalqi ala itlaq, shine mafificin halittu sake ba kai. Bayan manzon Allah ne kuma a cikin annabawa da manzanni shine na kan takarda, to haka nan ma duk halittun Allah shine mafificin su. A matsayi na huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi shine shi manzon Allah ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Ba manzo ba ne, ba dan aikin Allah ba ne zuwa ga kabila shi ba Larabawa, kamar yadda sauran annabawa da manzanni haka su. Zaka ga annabi ko manzo an aiko shi zuwa ga me? Zuwa ga mutane shi dai, kabila shi. Ba a aiko shi ga duk mutanen duniya. To daga cikin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ɗan aikin Allah ne zuwa ga mutane da aljannu gaba ɗaya duk duniya. Ba wai manzon Larabawa ba ne ba kawai, a'a, manzon kowa ne, kuma ba mu ɗaya ‘yan adam ba, manzo ne zuwa ga ma aljannu gaba ɗaya. Shi dai a haka cikin annabawan Allah da manzanni shi. Kaga wannan yana nuna mana irin manzila, matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan wannan falala ta gaba, kuma ce matsayi na gaba dawa shidda, shine cikamakin annabawa. Ba wani annabi da za a sake yi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika, ya ida, ya kammala manzanci da an ya kammala annabta da manzanci shi. Ba wani annabi da zai biyo bayan shi, zai sake zuwa a bayan shi. Ba wani manzo da za a sake a bayan shi. A bayan shi matsayi na bakwai da manzon Allah yake da a wurin Allah madaukakin sarki shine Allah madaukakin sarki ya yalwata mishi ƙirjin shi fiye da kowane, ko mu ce fiye da kowace halitta daga cikin halittun Allah. Allah madaukakin sarki ya yalwata mai ƙirjin shi ta yadda aka turo mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo ya yi mai tiyata, ya fitar da rabon Iblis a zuciyar shi, ya tsaga ƙirji nai, ya fidda zuciya ta, ya fidda rabon Iblis a cikin zuciyar an ka ya sannan zuciyar gaba ɗayanta an ka sa ta cikin tasa da ruwa, tasa daga aljanna, aka wanke zuciyar tsabal. Sannan Jibrilu ya sake mai da zuciyar cikin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an ka rufe ƙirjin. Don haka ya fi kowa yalwataccen mai yalwataccen ƙirji.
A falala ko mu ce matsayi na gaba na takwas da manzon na tara da manzon Allah yake da shine Allah madaukakin sarki ya daga ambaton shi fiye da ambaton kowa a cikin halittun shi. Don haka da an ambace shi zaka ji an ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan zaka ga yabo ne da kuma duk da waɗanda ba musulman ba, har waɗanda ba musulmai ba, to suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin kafiran, cikin Yahudawan da Nasaran, cikin Jews da Christians ɗin, za ka samu waɗanda suke da adalci da suke yabo cewa lallai Muhammadu Rasulullah babu wani ɗan adam irin shi. Ba a taɓa samun wani ɗan adam ba iri ne wajen fasaha, wurin saurin canza yanayin mutane daga abin da suke akai wanda ba daidai ba na mayar da su cikin abin da suke daidai, da ribatan mutane cikin ɗan takaitaccen lokaci ya mamaye su, babu irin nan. A matsayi na abin nan na 10, sai matsayi na 10 daga cikin matsayi na shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah madaukin sarki ya sanya kaskanci da tozarci da tozarta alaman khalafa amra akan duk wanda ya saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya kaskanci da tozarci akan wanda duk ya saba ma al'amarin shi. Duk wanda yake musulmi ne amma kuma bai iya shirya, yana musulunci ba akan shiryar ma'aikin Allah ba, to zai haɗu da kaskanci da tozarci. Haka nan ma wanda yake karɓa musulunci gaba ɗai ya rayu akan kafirci, ma'ana wani addinin da ba na musulunci ba, to zai haɗu da kaskanci da tozarta a rayuwar shi ta duniya. Haka nan ma haɗu shi da Allah bayan ya mutu zai haɗu da wannan. Allah ya tsare. Bayan wannan sai matsayi na 11 daga cikin matsayin da Allah maɗaukin sarki yake kwanci manzon shi da shi, shi ne manzon Allah shi ne sahibul maqamil mahmud, shi ne ma'abucin wani matsayi abin godiya ko matsayi abin yau. Allah ya keɓance manzon Allah da wannan. Allah zai tayar da shi ranar tashin kiyama akan wani matsayi abin yabo, abin godiya. Kowa, dukkanin halittun Allah, mu mutane da aljanu da annabawan da manzanni duka, sai an yabi manzan Allah, sai an gode mishi akan wani abin a zo a gani da zai yi wanda Allah ta da shi akan wannan matsayin wanda ba shi. Wani matsayi? Shine matsayi na ashafa'atul uzma, babban ceto da zai yi ma mu mutane da aljanu, na Allah ya zo ya yi hisabi, kowa ya san matsayin shi, a kauce ma tsanani da damuwa da fitina na farfajiyar kiyama da ake na tsayuwar farfajiyar kiyama da ake tsayuwar da ake shekaru 50,000. To ba wanda zai yanke muna wannan tsayuwa da an kai shekara 50,000 a yi hisabi sai ta dalilin sanadiyar manzan Allah. Zai je ya roƙi Allah, ya yi sujada, ya bi Allah da wasu kalmomi yabo wanda in an kiri Allah da shi, an yabe su da shi, ya an yabe shi da su, yana biyan buƙata. Allah zai sanar da shi, zai kimsa ma waɗannan kalmomin ranar tashin kiyama ɗin lokacin da zai yi sujada. To daga nan da sai Allah ya ce mishi ya tashi, ya roƙi abin da zai roƙa a bashi, ya nemi ceto a bashi. Sannan manzon Allah ya magana mu al'umma shi, sannan Allah madaukakin sarki ya zo ya hisabi, mutane su sami matsayinsu. To wannan matsayi ɗin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul Isra'i shine matsayin da Allah faɗa a suratul Isra'i cewa asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da sannu Allah zai tayar da kai, Ubangijinka zai tayar da kai a wani matsayi, a wani bagire abin yabo, abin gode ma. Shine na babban ceto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ma dukkanin halittu ranar tashin kiyama. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Matsayi na 12 daga cikin matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi shine akhshal khalqi lillah, shine mafi tsoron Allah a cikin halittun Allah gaba ɗaya, kuma wa ataqahum lahu, yana da tsoro a zuci, kuma akwai biyar dokokin Allah a zahiri. Zuciya ta yi ya fi dukkanin halittun Allah, zuciyar shi ta fi zuciyar kowa daga cikin halittun Allah zamowa cike da tsoron Allah. Sannan kuma gaɓoɓi ne sun fi gaɓoɓin kowa cikin halittun Allah biyar dokoki da yin da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana cikin matsayi da Allah madaukakin sarki ya bashi. Bayan shi, matsayi na 13 da madaukakin sarki ya bashi shine ya hana a ɗaga sauti a gaban manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam sama da sautin shi. Allah ya hana a ɗaga sauti sama da sautin manzon Allah a gaban shi. Ma'ana, sanda manzon Allah yake raye, mutum na magana da shi, ba a son mutum ya ɗaga sautin shi. An hana, haramun ne mutum ya ɗaga sauti dai sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai magana in dai yana gaban annabi, to dole ne mutum ya saukar da muryar shi, ya sassauta muryar shi, ya yi ƙasa da muryar shi, ƙasa da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma saboda matsayin da yake da ta wannan ɓangaren, sai Allah ya yabi waɗanda suke sassauta muryarsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka sake faɗa a suratul Hujurat. A bayan wannan sai matsayi na 13 daga cikin matsayi da Allah maɗaukin sarki ke ɓaci manzon shi da shi, shine Allah ya hana a kira manzon Allah da sunan shi na yanka irin yadda muke kiran junanmu. Allah ya hana riƙa kiran shi Muhammadu Gaya. Allah ya hana wannan. Sai dai a kira shi ya Nabiyallah ko a kira shi ya Rasulallah. Amma dai Allah ya hana a rinka kira ne da cewa Muhammadu, Muhammadu, an hana. An hana wannan. Yana cikin matsayi da Allah madaukakin sarki ke banci manzon shi da shi, kamar da madaukakin sarki faɗa suratul Nur cewa la taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah a tsakankanin ku kamar yadda sashin ku suke kiran sashi. Ba ya sai dai a yi maimi, sai dai a kira shi da annabta ko a kira shi da manzanci. Allah madaukakin sarki ya tabbata. Matsayi na 14 da Allah maɗaukakin sarki yake banci manzon shi da shi, shine shi Allah da kai dai yana yi manzon salati, sannan mala'ikun shi suna mai salati, sannan mu ma halittun shi ya umurce mu da mu rinka yi manzon nashi salati, kamar da faɗa a Ahzab: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke da wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa'annan mun samu abubuwa guda 15 mun samu daga cikin matsayi kenan da Allah madaukakin sarki yake kwanci manzo ne da shi. Wannan yana nuna muna mu musulmai, yana kuma tuna muna matsayi da daraja da kima da falala wadda manzonmu sallallahu alaihi wasallam yake da sama da kowa, fiye da kowa cikin mala'iku da mami da aljanu da mutane. Don haka lalle ne a darajanta manzon Allah, a girmama shi, a kimanta shi, a matsayantar da shi fiye da komi da kowa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bayan shi sai gaba ta biyu dangane da hawa yau dai janibi ɓangare na shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaba ɗin ta biyu shine son shi ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fiye da yadda ake son komai da kowa. Bayan mun ji matsayin shi da falalar shi, darajar shi da matsayin shi, to abu na biyu a ɓangaren shi shine a so manzon Allah fiye da komai da kowa in banda Allah madaukakin sarki. Wajibi ne, farilla ce, dole ne, yana cikin tauhidi da ingantacciyar aƙida ta musulunci, kowane musulmi ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda yake son komi da kowa. Wannan wajibi ne. Da an samu kana son wani ko wata ko wasu ko wani abu yadda kake son manzon Allah, kunnan doki 50-50, an samu matsala. Balle in an samu ka fi son wani ko wata ko wasu ko wani abu fiye da manzon Allah.